Mai sauraro, Assalamu alaikum. Rashin Jituwa, kashi na 30. Bismillahir Rahmanir Rahim. Amira matar Asim, ba da kanki a sare, ki je gida ki ce Mrs. VC ta nemo miki. Please repeat it. Cike da zumuɗi yayi furucin. Shiru tai tana mai latsa wayarta. Kamo hannunta yayi, ta sakar masa wani kallo wanda ba komai cikinsa sai tsantsar so zalla. Limsa idanu yayi tare da manna hannunta a chest nasa. Ajiyar zuciya ta sauke da hanzari, jin yadda heart nasa ke harbawa. Ina son ki Juwairiya, san da ban san ta yaya zan kwatanta miki ba. Abin da na sani shine ina miki soyayyar da ya zarce irin ta uwa da ɗa, kuma fata na ki so ni fiye da hakan. Ba tare da ka kalle shi ba ta ce, soyayya irin ta tsakanin uwa da ɗa abu ne da Allah kaɗai ya sanya ta tsakanin wannan jinsi. Don haka ka tsaya kawai kana min soyayya, amma ba wai irin ta uwa da ɗa ba. Matse hannunta yayi, ta kuma jiyo harbawan heart nasa ya ƙara akan da. Ina yi miki son da Allah kaɗai ya san ya yake, don haka kin ga ban yi laifi ba in na kwatanta shi da son da ke tsakanin uwa da ɗa. Haka ne, to na gode, Allah ya sa ni ma na ji ina son naka ko da kwata ɗin wanda kake min ne. Fisgo ta yayi ya matse gam ya ce, ai wannan isar ne kuma baki isa ba. San mu da ƙaunar mu a jinin mu yake, shine ma ya haifar da rashin jituwar mu a baya. Dan haka yadda nake son ki, ke ma kwatankwacin sa zaki yi min. Wash, ni kam ka sake ni, kada ka ji min ciwo. Wannan irin matsa haka, ta furta cikin nishi. Sakin ta yayi ja cheek nata yana cewa, raguwa kawai. Eh din na ji dai, kuma ni kan kamai da ni gida, hutawa nake son yi. Kunna motar yayi suka bar wurin yana tsokanar ta da cewa, wata yarinya tana son yaron aminta amma tana kaiwa kasuwa. Murmusawa kawai ta yi domin zuwa yanzu lamarin Asim ya daina bata mamaki sai nishaɗi da ke jefa ta. A hankali Finna ta baro bakin windo inda take kallon su, duk da bata hango abin da suke yi, amma zuciyarta ta hasko mata soyayyar su suke zubawa. Zama ta yi gefen Momi ta yi shiru yayin da Momi ta yi kamar bata ga abin da ta yi ba. Momi yana son matarsa matuƙar so, haka ita ma tana son shi. Don haka ba zan wahalar da kaina ba, na haƙura, Allah ya fito min da mafiyinsa. Amin, don haka shi ya kamace ki dama, Momi ta amsa cikin rashin damuwa. Kwanciya ta ta juya Momi baya, tana hasko Asim sanda ya riƙe wa Amira hannu zuwa cikin motarsa. Matsalar larurar daga cikin tsokar naman zuciya take. Haƙura da abin zai kuma zamo wa rayuwa ta barazana, ta ce cikin rawar murya. Safina, ki nemi zaɓin Allah first, domin zaɓin shi ne abu mafi alkhairi a rayuwar bayansa. To Momi, zan jaraba, amma dai haƙiƙa daga jiya zuwa yau, soyayyarsa ta yi min mugun kamu, ta yarda nake jin rabuwa da shi tamkar rabuwa da numfashina ne. My daughter, komai yayi zafi da maganinsa. Na ce ki bar wa Allah zaɓi, saboda duk lamuran da aka bar wa Allah an fi ganin alkhairori. Ki daure ki riƙe addu'ar Allah ya kawo miki zaɓinsa cikin amincinsa. Sai ki ga ya miki baiwa da ɗaya tamkar da dubu. Tabbas wannan zance haka take, matar arziki. Daddy ya amshe sadda yake shigowa. Oh daddyn Fina, yaushe ka shigo? San ba mu ji sallamar ka ba. Matar arziki, alamu ya nuna kin warke ras. Shi sa na nemo miki sallama kai tsaye, don haka yau sai kwanan gida kenan. Murmushi ta yayin da Fina ta so mu haɗa kayansa tana cewa, ai Daddy, tun jiya na gano Momi ta warke. Samun ƙwarin jiki kawai ya rage mata. Tabbas na sami lafiya sosai, amma na san samuwar nasa baya rasa nasaba da ganin hawayen idanun Safina ya soma kafewa a saman fuskanta. Murmushi Fina ta yi yayin da daddyn ta ya ce, matar arziki, yanzu fa kin fitsara fuskarki daga kunyar nan tamu ta fulanin usul. San ba kya jin kunyar ɗiyarki ta fari. Sauke kai Momi ta yi, shi kuma ya ci gaba da tsokanar ta. Dariya Fina ke yi masu, hakan ko ya sanya su cikin farin ciki. Ka san tunanin me ya zo min yanzu kuwa yaya? Kallon ta yayi a taƙaice mai da hankali saman titin yana mai ansawa da, no, sai kin faɗa ƙanwata. Dama tunani ne akan yadda za mu bullo wasu abu da zancen samuwar bebin mu Haiba. Daga mata hannu yayi, ta yi shiru cikin sanyin jiki. Amma ga mamakinta sai ta ga ya gangara gefen titi ya gyara fakin. Kallon me ke faruwa ta sakar masa, ya jinjina kai tare da cewa, maganar ki mai muhimmanci ce. Shi yasa na tsaya, dan in hankali na ya kasu biyu ba zan fahimci zancen da kyau ba. Kallo mai ɗauke da harara ta sakar masa ta ce, dama ba da kunne ake jin zance ba kenan? Da shi ne haske na, amma dai duk abu mai muhimmanci natsuwa ake sanya masa, don haka yanzu ina sauraron ki da dukkan nutsuwata. Murmushi ta yi cikin girgiza kai. Dama tunani nai zan so mu sanar da Ammi cikin lumana. In na ga ta fahimci bayanin ta kuma karɓi lamarin, sai na roƙe ta da ta so mu yi mana yaƙi akan su Umma. Su ma su fahimta kamun bayyana musu da baby Haiba. Shiru yana nazarin bayaninta. Ko kai me kake gani a kai? Ta tambaye shi. Numfashi ya sauke sannan ya amsa. Shawarar ki ta yi 100%, amma yanzu kina ganin kamar yaushe zaki tuntuɓe ta da zancen? Ina ganin yau za mu so mu magana ko kuma gobe.
Oke tam, Allah ya ɗora mu a kanta ta amsa ƙaddarar da hannu biyu kamar yadda ɗiyoyinta suka amsa. To amin dai. Gidan Momi suka nufa ɗauke da kayan marmari da kuma wasu dangin kayan makulashi da Asim ya saya musu. Da dare sadda suka zo yin dinner, Momi ta yi wa Asim faɗa sosai, sannan ta ɗora da nasiha, ta kuma ƙara da yi wa Anas wa'azi mai shiga jiki akan ya ɗauki darasi kan abokinsa ko shi ma ya samu ribar barikin. Sai haƙuri suke bata cike da nadama. Mira ce ta sanya baki sannan ta sako tana mai sanya mata albarka, domin haƙiƙa abin da yarinyar ta yi ba ta jin ko ita ce a matsayinta za ta iya yin sa. Misalin ƙarfe 12:30 na dare, Mira ce kwance da Laila a saman bed har barci ya soma ɗaukan su. Asim ya shigo, ficewa Laila ta yi tana cewa, "Asuba ta gar masoyan asali." Da addu'a Asim ya bita yayin da Mira take jifansa da harara. "Ki yi ki gama kayata, yau kam a jikinki zan kwana, dan na san ke ma shi kike muradi. Amma dan gulma kike wani faskewa." Juya mai baya ta yi ba tare da kula shi ba. Babu kunya Asim ya runguma matarsa ya biya kanainaye ta da salon love nasa mai wuyar samu. Kan dole ta yi luf tana amsar saƙonni masu wanzuwa cikin lada mara iyaka. Washe gari Fina ta cika alkawari ta shirya tare da ƙannenta bisa tursasawan Momi da ta ce dole ita ce yafi cancanta da ta kawo musu ita kamar yadda Mira ta nema. Karfe 11 na safe ta iso gidan bisa jagorancin adres ɗin da Anas ya turo mata. Bayan ta yi fakin a harabar gidan sai ta kira namban Anas ta sanar da shi isowar nasu. Ya ce baya gida, don haka ya ce ta shiga kawai, mutanen gidan sun san da zuwan nata. A sannu ta isa ƙofar shiga falon ta yi knocking. Lokacin Momi, Asim, Laila suna saman dining suna gabatar da breakfast yayin da Mira ke ciki tana shakar bacci. Laila ce ta isa ƙofar ta buɗe musu. A guje Baby Haiba ta ruga wurin Asim tana kiran "Papa na, babana." Tafe ta yana juyi da ita. Gyaran muryan da Momi ta yi ne ya tunasar da shi rashin kunyar da ya aikata. Ba tare da ya juya ba ya nufi hanyar fita. Laila ta yi saurin shan gabansa ta ce, "Wayyo yaya, a dan Allah ka bar mana ita mu ganta da kyau mana." Da sauri ya dire ta yana ce mata, "My angel, bari in yi wanka, ga Anti Laila nan, komai kike so za ta baki." Bai jira an ta ba ya fice da sauri yana mai shafar sumar kansa. Tarban girma su Fina suka samu domin taf Laila ta cika su da kayan motsa baki nau'uka daban-daban. Momi sai jan Fina da hira take yi, amma sam ta kasa sakewa, ganin haka sai Momi ta bar musu falon. Sai lokacin ta saki jikinta ta ce da Laila, "Ina matar Muhammad?" "Oh, Anti Mira tana barci, amma na san tana dab da tashi, tunda 11:30 ta yi." Jinjina kai ta yi ba tare da ta kuma magana ba. Suna nan zaune duk hankalinsu yana kan TV. Ƙamshinta ne ya so sanar da su fitowarta, sadda ta bayyana. Ba Fina ba, hatta da Laila abin kallo ta zame mata, duk da ta san Mira sarauniyar kwalliya ce da ƙamshi, amma yau kan ya tafi da ita. Dariyarsu ita da Baby Haiba suka jiyo, duk suka sauke ajiyar zuciya tare da zuba musu idanu. Juyi ta ci gaba da yi da ita, suna ƙyalƙyala dariya, zuwa can ta tsaya tare da zama saman cushion da ke fuskantar Fina tana cewa, "Ashe ɗiyata ce ranar ta zo wurina ba tare da na sani ba." Kanta da ke sunkuye ta motsa ta amsa, "Eh, ita ce. Da fatan mun same ku lafiya, ya kuma gajiyar dubiya?" "Allah ya saka da khairan, Momi na gaishe ki sosai." "Alhamdulillah, ina amsawa, da fatan jikin nata ya warware." "Eh, har an sallame mu a jiya." "Masha Allah, Allah ya sa kafara ce. Amin ya rabbi." Kannan Fina suka gaishe ta, ta amsa musu cike da sakewa. "Laila, ina mijina?" Mira ta furta hakan cikin kafe Fina da idanu. Murmushi Fina ta yi don ta hasko neman magana Mira ke yi. Amma za ta bata mamaki, za ta nuna mata mijinta ba shi cikin duniyar Safina. Ta furta hakan cikin ranta. "Ina jin yana site in yaya Anas," Laila ta amsa. "Okay, bari in je na gansa. Please ki kula min da ƙawa." Duk da ta ce ba ta so na da ƙawancen. "A'a Mrs. Asim, ba fa mu yi haka da ke ba. Kawai kina son ɗora min laifin da ban san da masaniyarsa ba ne." Fina ta ce da ita cikin kau da kai gefe. "O, haka kika ce? Tom, jira ni in dawo wurin mijina sai mu ɗora." Ya mutsa fuska Fina ta yi. ‘Yar dariya Mira ta saki tana mai cewa, "Tuni ai na ɗau haske, madam." Sai ta fice riƙe da hannun Baby Haiba tana ci gaba da dariya mara sauti. Haske kuma, to hasken me ta ɗauka? Kar dai a ce ta gano sirrin ruhina, tambayoyin da Fina ke jerawa cikin ranta kenan. Cikin cushion ta shige cike da mamakin lamarin Mira. Laila wacce ke hankalce da yanayinsu ta saki murmushi mai sauti tare da kama hannun Fina ta ce, "Zo mu je ɗakina mu yi hira." Ba musu ta bi bayanta. Maimakon Laila ta zauna su yi hiran kamar yadda ta ce, sai kawai ta kuma ficewa tana cewa, Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce mana, ka kula da baƙonka ta fannin karrama shi, musamman da abinci. To na tafi ɗora muku na alfarma. Da murmushi ta bi bayanta, take shingiɗa gefen bed tare da limshe idanunta. Tana shaƙan ƙamshin da ɗakin ke fitarwa wanda ta tabbatar na nau'ukan turaren Mira ce. Ki kwantar da hankalinki Mira, Safina ta haramta wa kanta auren mijinki. Fatar ta yanzu shine Allah ya fito mata da miji na gari wanda zai sace ruhinta a kallo ɗaya kuma ya martaba ta ba tare da tunanin yadda ya same ta ba. Ta furta hakan a fili cikin dafe saitin zuciyarta. Ya ma baki madam, abin da ya rage masa kawai ji daga gare ki. Shin kin aminta da shi da ya zamo abokin rayuwarki? Cikin mugun mamaki take dubansa sama da ƙasa. Gyaɗa mata kai yayi, in har kin aminta da ni, to zan zame miki miji abin alfahari ta kowane fanni da hannu biyu ba tare da tuno ƙaddarar ki ba. A'a Anas, kada ka yi min haka. Ka bar zumuntar mu a yarda ta soma kawai, ta ce da shi cikin rawan murya. Oke tam, kenan na bar sa a hakan. Dan ba zan matsa miki da sai kin aure ni dole ba. Zama yayi saman stool yana latsa wayarsa, sai ta jiran ta ba daɗi ganin kamar ta ɓata masa rai. Amma kuma san zuciyarta ta kasa bata ƙarfin gwiwar ba su haƙuri. Ki sa a ranki Fina, domin wannan ɗan abin ba zai taɓa sanya Anas cikin ɓacin rai ba. Kawai mu tafi as friend wanda zaki iya bayyana wa sirrinki, shi kuma ya lalubo maki mafita. Na gode da fahimtar da kai min, ta ce a hankali. Ba komi, ya wuce, yanzu dai na san kina ɗauke da tambayoyi. Ki yi min koma wace iriya ce, insha Allahu zan baki ansa. Gyara zama ta yi ta ce, ya dangantakar ku da Muhammad yake? Murmushi yayi amsa, aboki kuma amini na amana wanda mutane da dama suke ɗaukar mu da dangin juna. Da kyau, ina sauraron ki, dan na san ba shi kike son sani ba. Kau da kai ta yi gefe ta ce, to mai gani har hanji, ina sauraron ka, ba na amsar da nake da buƙatar ji, tunda ka gama hasko abin da ke raina. Sai da ya dariya sannan ya ce, wace Juwairiya ko in ce Amira shi ke son sani, ko ban canka ba? Wrong yallaɓai, ta amsa tana mai tashi za ta fice. Shan gaban ta yi saurin ja da baya. Zai yi magana ta yi saurin ɗaga masa hannu. Please Anas, mu bar maganar kawai. Ba ta hanya yayi ta wuce, cije lips nasa yi cike da jin santa na haƙiƙa na muntsinin zuciyarsa. Lamarin da ya jefa su cikin mamaki kenan. Domin a tarihinsa bai taɓa jin son wata mace da aure ba sai don kore ƙishinsa. Da sallama ta shigo falon, yana kwance saman doguwar kushi yana amsawa ba tare da ya tashi ba. Zama ta yi tare da ɗora baby Haiba saman lap nata. Sosai kwalliyarta yake son jefa shi cikin wani hali. Barin ƙanshinta mai sanyin daɗi. Dama ka san ita ɗiyarka ce, amma ka bar ni ina ta haukan sai an nemo ko ita wace ce, ta furta cikin ɗaure fuska. A lokacin ban sani ba, amma fa in kin yarda, ya amsa mata shi ma a ɗauren. Ai rashin yarda tsakaninmu ya zama tarihi insha Allah. Good, hakan dama ya fi dacewa da mu. Ɗazun mun yi waya da Ammi, ta ce a hankali. A hanzarce tashi yana cewa, da fatan mun yi nasara ta fahimce ki. A'a kam, hasali ma ko saurara ta ta ki tsayawa ta yi. Sai dai ta ce lalle yau take son ganin mu kuma tare da baby Haiba. Inda hali ma har da mahaifiyarta. Ya salam, yanzu me kike gani mafita? A tsorace yayi maganar. Ka tafi kai ɗaya, in ya so daga baya zan biyo ka tare da su momi, dan ina ganin lamarin sai da taron dangi. Mu dai tafi tare dukkanmu, kin ji? Kana buƙatar tozarci kenan a gaban bainar jama'a. A'a, to ka tashi kawai yanzu ka shirya ka tafi. Mu kuma gobe mu biyo ka, amma ka tabbatar ka saita komi kamun mu zo. To na ji, ya amsa tamkar zai fasa ihu. Murmushi Mira tai dan ganin yadda ya ruɗe, alhalin ba wayar da suka yi da Ami, kawai tsokana ce. Cikin fushi ya nuna ta da hannu. Na zame miki mahaukaci ko Mira? No yaya, kawai dama wasa fa nake maka. Sai na ga har ka so mu share zufa kamar ba jarumin maza ba. Wani tsalle da yayi ya rankota sai da baby Haiba ta firgice ta tsala ihu. Da sauri ya saki Mira ta koma gefe tana gwama numfashi dan ita ma din ya tsorata ta. Na zama abokin wasar ki ko Amira? Ya furta hakan yana rarrashin baby Haiba. Kafe shi tai da idanu sai jikinsa yayi sanyi. Ya tako a hankali ya janyo hannunta ya zaunar saman laps nasa. Ya ce, ki yi haƙuri, ba nufi na in tsorata ki ba. Ina dai son nuna miki yadda maganar ki ta jefa ni cikin firgici ne. Na fahimce ka yaya, amma dai kada ka sake tsorata ni irin haka. Insha Allah ba a ƙarawa matata. Yanzu ya aka yi na ganki tare da ɗiyarki? Babu komai fa, na dai zo ganin mijina ne da kuma gayyatarsa zuwa gaida mahaifiyar ɗiyarsa. Wani kallo ya sauke mata, ta yi saurin sauka daga jikinsa, ta ɗauki baby Haiba tana mai cewa, muna jiran ka yallaɓai. Girgiza kai yayi tare da komawa ya kwanta cike da jinjinawa lamarin Amira.
Duk yadda Fina ta so tafiya gida ba tare da ta jima ba, Mira ta hana ta. Hakan ta zauna ba don ta so ba, tun bata saki jikinta da Mira ba, har ta ware suka haɗu suka yi ta hiran duniya. Zuwan Anti Lubna wacce ta zo ganin Baby Haiba, sai hiran ta ƙara armashi. A wannan zaman Fina ta lura da ɗabi'un Mira, ta fahimci ita ɗin mace ce mara ɗaukan wargi, kuma ba ta da shayin faɗar gaskiya. Haka kuma tana da kyawun mu'amala sosai, take da saurin sabo, gami da shiga rai. Tuni ƙannenta suka sake da ita tamkar sun jima da sanin juna. Abinda kuma ta fahimta, kowa na gidan yana son faranta mata, sannan tana nuna wa mijinta ƙauna, amma mai aji ɗin nan wanda sai ka lura da kyau zaka gano hakan. Duk kishinta ta hasko Mira ta sha gabanta cikin alamomi mabambanta. Ta gano hakan, don haka sai ta kuma jin sanyin haƙuri da shi ya kuma nashe ruhinta. Ita ma Mira kwatankwacin abin da Fina ta hasko a kanta haka ta hasko a kan Fina ɗin. Sai dai ita ta fahimci tana da wuyar sabo, amma fannin kyawun hali tana da irin nata. Hakan tana da ilimin addini sosai, yanayin natsuwarta ya burge Mira. Amma dai zuciyarta ninke take da kishin sanin sirrin mijinta da ta taɓa yi a baya. Sai bayan sun sallaci sallar la'asar sannan suka yi musu sallama. Ummi ta cika su da kyaututtukan turarurruka har bakin mota suka rako su. Yayin da Baby Haiba ta makale wa Anti Lubna, saboda haka tafiya suka yi suka barta makale jikin Anti Haiba. To masu sauraro, sai a kasance da mu a gaba domin jin ci gaban labarin. Maman Mahmud nake cewa sai an jima.